Sahabban nan da suka zama khalifofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Abubakar a tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi shekara 2, Uthman tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi shekara 4 ko 5, Umar tsakaninsu da Annabi sallallahu wajen shekara 10. To amma duk da haka sai suka zama su ne khalifofi a bayansa. A akwai waɗanda suka girme su, su ma suna cikin majalisar dattijan nan, amma cancantar su tana gaba. Don haka kar ku ɗauka don mun ce haka a ce kabbir kabbir sai ka ɗauka a ko ina ne. A'a, akwai inda babba zai dattako ya ce kai ka fi cancanta, zo kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ladabtar da sahabbai akan wannan. Shi yasa kafin ya bar duniya ya naɗa runduna, wanda ya sa general ɗin wannan rundunar ɗan shekara 17 ne ko 18, shine Usama ibn Zaid. A cikin wannan rundunar akwai Abubakar da Umar. Shi yasa bayan wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, abu na farko da Abubakar ya fara signing ɗin a executing ɗinsa shine fitan wannan rundunar su tafi yaƙi zuwa Rum. Kuma aka ce, to yanzu ba za ka canza wannan ɗan yaro ba, ɗan shekara 17, ai ba experience ba waye. Ya ce wallahi ba zan canza wanda manzan Allah sallallahu alaihi ya naɗa ba, ai ba shekarunsa ake la'akari ba. Lokacin da Umar ɗan Khattab a cikin majalisar dattijai sai ya ɗauko Abdullahi ibn Abbas, wanda wannan Abdullahi ibn Abbas na a gabansu ya tashi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati, shi kuma yana ɗaki yana warkewar kaciya da aka yi masa, shi Abdullahi ibn Abbas. Amma Umar ya zo ya sa shi a cikin majalisar dattijai, almajlisul a'la lishura. Amma da ya zo a hikima sai ya fara tambayar manya, mai ra'ayinka? Sai ya gama sai ya zo kan yaron, yaron kuma sai ya buge su, saboda ra'ayinsa na ilimi ne, sai ya ɗauki nasa sai ya bar nasu. Ba sa jin haushi, saboda a ba wa matasa su ma dama a inda suke da cancanta su ma su dama. A zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da rai, an naɗa Amr ibn Salima ya ja sallah a masallaci, shekarunsa 6, shi da kansa ne fa yake faɗa, ya ce an naɗa ni limamin unguwarmu, alhali lokacin ina Ibnu sitti aw sab'i sinin, dan shekara 6 ko 7, kuma shine liman. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya approving din wannan limancin, ai ɗa ne ko jika na mamunsa. Saboda haka idan mutum ya cancanta ko da ƙarami ne ana bashi, amma da support ɗin manyan su kuma sai su gyara masa. To duk mutum kuma matashi ko mai ƙananan shekaru idan ya yi jagoranci a cikin manya to yana zama.